Amma za ga mutane suna rayuwa kamar ba su san cewa za a tashi alkiyama. So da yawa wani lokacin sai ka ga mu talaka ba ma kallon kanmu da irin abubuwan da muke yi. A kullum aka yi maganar wanda ba su yarda da alkiyama ba sai ka kallo shugabanni. Eh, halin shugabanninmu yana nuna mana cewa ko da a zuci suna jin za a tashi alkiyama, to aikinsu ya nuna ba su yarda ba. To amma haka halin da yawa daga cikin talakawa. In kana maganar amana, ba abin da ya cuci Najeriya irin corruption. Kuma abin da ya kawo corruption shine rashin tsoron Allah. Na farko dai dukkan mumini ya kamata ya yadda cewa tun kafin ya zo duniya Allah ya rubuta mai arzikinsa. Akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya gama raba wannan rayuwar, amma da ƙarshe sai ce ma rahmar Ubangiji ta fi abin da ake tarawa na duniya. Sannan Allah ya faɗi cewa in dai dukiya ce ko ta haram kake nema, gwargwadon yadda Allah ya ga dama shi za ka samu. Kuma ba kowa ba ne zai samu, za ka iya zuwa neman haram ɗin ma ka rasa. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numidu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk ma wanda yake son magaggauciya ita ce duniya, to ajjalna lahu fiha, za mu bashi ne a cikin ta ma nasha, ya abin da ma ga dama, ba abin da ka je nema ba. Shi ma abin da ma ga dama muna bayar da shi gawa liman nuridu, ga wanda ma ga dama. Ba kowa ba ne zai je cin haram ya samu, wani Allah ba zai bar shi ya ci haram din ba. To matsala in ka ci haram din kuma thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura, sannan za mu samu wutar jahannama ya shige ta yana abin zargi, yana abin tukkudawa. Amma wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, duk wanda yake nufin lahira yi aiki irin na lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan aikin su zai zama abin godewa a gurin Allah. To mutum akalla ya yadda da wannan. Amma sai ga talakan a tsakaninmu ba wannan. Yanda a ce kana da kuɗin ka miliyan 5, kana so za ka yi tafiya, sai ka rasa wanda za ka ba a cikin masallacin nan, wanda za ka ba shi ka je ka dawo ka karɓi kayan ka bayan shekara ɗaya. Sai ka rasa wanda za ka ba a cikin wanda suke zuwa karatu, sai ka rasa wannan. To yake tunanin kuma ka shiga wurin waɗanda ba ruwansu da karatu? Ai ta inda za a gane mutane tsoron Allah ya yi nisa, yadda za ga mutum yadda yake jara'ar magana akan addini yadda ya ga dama. Iya daga cikin alamar ƙarancin ilimin mutum da ƙarancin tsoron Allahnsa shi ne yin magana akan komai na addini wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kambu ne a gurin malamai a tambaye ka ce baka sani ba. Abdullahi dan Umar an mai tambaya sai ya zama bai sani ba, ya ce ban sani ba. Bayan mutumin ya tafi ya ce kai, na gode wa Allah da ya azurta ni da zuciyar da za a tambaye ni abin da ban sani ba kuma in ce ban sani ba. Amma za ga yanzu ɗaliban yanzu sai ga mutum kowace fitawa ka masa shi zai iya amsawa. Wannan ma rashin tsoron Allah ne, baka yadda za a tashi alkiyama ba. Za ka samu malaman da suka yi suka tabbata a ilimi, kowa ya san masu ilimi ne, in sun zo sai su ringa cewa kan su ɗaliban ilimi ne, kuma sai suna faɗa da gaske ba wai tawadu'u ba. Haka wata rana Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa, ya ce ni ɗalibin ilimi ne bi haƙƙin, ba wai tawadu'u ba. To in wannan ɗalibin ilimi ne bi haƙƙin, to ai mu akwai girma, akwai rashin sanin ciwon kai, kai ga kalli kanka cewa kanka ɗalibin ilimi, in dai wannan ɗalibin ilimi ne. Amma sai ga mutum a midiya ya ce ni ne shek wane, ni ne malam wane, ko izu ɗaya bai haddace ba, izu ɗaya bai haddace ba, amma wai shek ne. Da za ka ce lissafa min surori daga suratul naba'i Zuwa suratul Nasi. Surorin kawai ake so ya jera, ba wai ya karanta daga wannan surar ya fita daga Naba'i ya shiga Nazi'at ya shiga A'ma ko kuma Abasa, ba wannan ba. Kawai ya jera su a jere, ba zai yi ba. Bai da littafi guda ɗaya na fiqh da ya je gaban malami ya koya, balle wani littafi na hadisi. Wani bai taɓa koyan nahawu da adabin Larabci da komai ba, ba abin da ya taɓa koya, amma ya je midiya yana cewa shi shafi. Kaga wannan rashin tsoron Allah ne. To rayuwarmu ya kamata a ce tana reflecting tsoron Allah a komai, ba wai iya shugabanni da suke zuwa suke yin abin da suka ga dama ba. Dama shugabannin Najeriya kana kallon su, ai a cikin rayuwarsu da yawansu 70 to 80% ɗinsu ko sun yadda za a yi tashin alkiyama ba sosai suka yadda ba, domin da ba su ringa yin abin da suke yi ba, ba za su ringa yi ba. To amma mu ne muke ba su dama. Duk wanda ya muku ba daidai ba, ba wani rigima, ba wani tashin hankali. Akwai 2027 na zuwa. In gaske ne ba ku ci daɗin abin da ya baku dawo da shi ƙasa. Magudi ba sai an samu dama. In ba samu dama ba wanda ya sai magudi. Amma da yawa daga cikin talakawa suna zuwa suna kare azzalumai. Sai dai Allah shirya da mu. Fassara ta biyu da malamai suka yi wannan gaba to kuma wannan aya, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi wannan fassara a cikin tafsirinsa, shine fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum. Kaga wannan suna magana a lahira ko? Shi kuma Ibn Jarir Tabari ya ce a wannan a duniya ne, saboda Allah yana da ka'ida ta idan ba kai abu ba zai iya tafiyar da wannan al'umma ya kawo wata. Shi yasa can gurin ya ce ha antum haula'i, menene can cikin suratu Muhammad, yawa tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. Sai ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw, wannan shine gabar, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kun juya baya kun ki wa Allah da'a, to sai Allah maɗaukin sarki ya canja ku da waɗansu mutanen wanda ba ku ba, sannan ba za su zama irin ku ba. To kaga dai ita ma wannan ayin kadura so take mai da'a ga Allah, mu zama masu da'a ga Allah kullum kullum. Ni abin da nake so ƴan uwa su fahimta, wallahi ka fi damuwa da kanka, dan kai kaɗai za ka mutu, kai kaɗai za a ma hisabi, kai kaɗai za a ba wa sakamakon abin da ka aikata. Da haka dabara shine ka damu da kanka, shine dabara. Ka damu da tunanin wannan rana ta ranar alkiyama, saboda wannan ranar ka san dai dole za ta zo. Sannan duk mutumin da ya zo duniya, to ka sa ka jira ranar da kuma zai zo a ce ma ya bar duniya. In dai har Annabi Nuhu zai zo shekara 950 ya tafi, Allah bai gaggauta ba, Allah bai ji ya wato Allah ya zama halim, Allah ya zama halim, ya jira. To kai ka san kai da bai fi shekara 120 ba, kai ma naka yafi saukin zuwa. To amma almuhim, in ka je me zaka tarar? Ita lahira abin da zaka samu a cikinta shine imani da aiki na gari, shine kadai zai amfane ka, imaninka da aikinka na gari. In Allah ya sa kana da imani, kuma shi imani kula ake da shi, ba wai kawai ka ce ka yi imani ba, a'a, sai kana neman ilimin da zaka fahimci cewa saboda shi imani yana rushewa kamar yadda alwala take rushewa. To bayan imani sai ka zama kana da ayyuka na gari. Waɗannan su ne kaɗai abin da zai kai mutum aljanna. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtiha al-anhar fi jannatin na'im. Ta yadda za a gane imani da aiki na gari shine kawai mafita.
Idan ka samu wato masu lissafi, mutanen mu na tsangaya masu lissafi za su ce ma innal ladina amanu a cikin Qur'ani tana da adadi, kamar yadda wallazina amanu tana da adadi. Muna gane ha? Innal ladina amanu ina jin 10 ce, walladina amanu ina jin 11 ce, sannan illal ladina amanu kuma 5 ce. Banda waɗansu ayoyin da za ka ringa samun imani ɗin da aiki na gari. Misali ya ce inna hada akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja wa liya na'jatun wahida fa qala akfilniha wa azani fil khitab. Kaga sai ce masa laqad menene bi su'ali na'jatika ila na'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Sai ce me alladhina amanu wa amilus salihat. Zaka iya samun wannan a cikin ayoyi. Muna gane imani da aiki na gari, liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat. To Allah dai ya haɗa wannan ne don ya tabbatar ma da cewa wannan imanin da wannan aiki na gari shine kaɗai mafitarka a ranar alkiyama. Bayan wannan baka da wata mafita. Imani ne da aiki na gari. Shi sa ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, kaga ga aiki na gari ga imani, fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Wa'annan ayoyin su ma suna nan da yawa dan a tabbatar ma da cewa imaninka da aiki na gari shi zai kai ka aljanna. Amma mu yanzu abin da muka iya shi ne zagin juna, cin mutuncin juna, hayaniya a social media. Wai yanzu fa ta kai ta kawo, za ga mutum in zai je ya saurari huɗuba, huɗuba fa wa'azi ce, amma sai ga mutum yana tunanin bari ya je masallacin da zai ji an zazzage wasu ko an ci mutuncinsu ko an yi raddi. To me amfanin raddi? Shi raddi ai buƙata ce. Raddi buƙata ce take sa a yi raddi in wani ya zo ya taɓa addini. Satin da ya wuce na yi raddi, akwai wani malami da ya ce, da ya ja wannan hadisin na cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, cewa Abdullahi dan Amr dan As yana rubuta duk abin da annabi yake faɗa. Qurayshawa suka ce masa, ya kake rubuta duk abin da yake faɗa? Sai manzo Allah sallama ya ce mai uktub fa innahu la yakhruju minhu illa al-haq. Yace rubuta yadda sha'anin yake, ni baki na ba abin da ke fita sai gaskiya. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce ba mai wannan isma sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sauran annabawa. Me yasa suke da wannan isma? Saboda su manzanni ne daga gurin Allah zuwa gare mu, da haka dole a ba wannan risalar kariya. Shi yasa ba abin da ke fita daga bakin annabi sai gaskiya. Amma bayan annabi kowaye zai iya faɗar magana gaskiya, zai iya faɗar wacce ba ta gaskiya ba. Shi yasa Imam Malik da ya je kabarin Annabi sallama sai ya ce masa, ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani mutum da ka sani a cikin maganarsa akwai ta karɓa, akwai kuma wacce ba ta karɓa ba, sai dai ma'aboci wannan kabarin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan har da sahabbai za su iya faɗar da maganar da ba gaskiya ba ce, za kuma su faɗar gaskiya. Wata gaskiyar zaka wata abin da ba gaskiya ba za ka faɗe shi ne a kuskure, ba ka san cewa ba gaskiya ba ne. Wani kuma kila ka san ba gaskiya ba ne kuma ka faɗa. Muna gane ha? In mutum ya irin wannan maganar ba buƙatar sai an tambaye shi me kake nufi, a'a za a ja hankalinsa a ce gyara, saboda ba kai wannan kimar ba. Kai kuma a cikin imaninka sai ka karɓa, ka ce eh bai kamata in faɗi kaza ba. To amma wani idan ya yi abu ba daidai ba, in ka mayar masa a cikin ruwan sanyi don ya gyara, wai sai tambaye ka me isa baka tambaye shi ba, ka ya gaya ma me yake nufi. To kai duk wanda kake wa raddi